Welcome to Qibla FM, barka da warhaka. Barka da wannan lokaci. A Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi yana tare da mu. Ya ji wani magana da a Sheikh Muhammad Awal ya faɗi game da auren mota. Sheikh Sayyid ya ce wai karatarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan, kuma in ka yi magana in ba su gan shi cikin wannan magana maki ba, wai ya kamata su bari ka san kamar hey, abin da kake fari wanga ba alama wannan abin da cikin karatarwar manzala sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma wai Sheikh Muhammad Awal, in ji Sheikh Sayyid, ya ce wai ya duba littafin nan da kyau kafin ya zo ranar Laruba ya zo yi magana akan Kibla FM. Wai in ya bai zo da wannan hujjoji masu ƙarfi ba, to ya shirya ya sha raddi wanda yake zai fito da wannan abubuwan da yake kila bai fito da su ba. Shi yasa ya ce wai ya fito da duka, kar ya ɓoye wani magana ciki, domin wai shani nan yana da muhimmanci ƙwarai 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 ƙwarai. Muna min sallama on Kibla FM. Muna ji salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a Sheikh As-Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad, sannu mu war haka, ya gida, ya iyalanka?
Muna nan lafiya kalau. Sheikh, auren mota.
Alhamdulillah, na'am.
Ka ji wani bayani kaɗan a bakin dan wanka, wato Sheikh Muhammad Awal, da zai zo ya yi ranar Laruba. Ka ce wannan maganan nan kana ba shi shawara ya duba maganan nan da kyau, domin wani abu ne da yake a manzan Allah ya gama da topic nan ya jima. To ina so ka doki wani mintuna kusan 10 kai muna magana kaɗan, sannan sakonka ya kai gare shi ranar Laruban, mu ji wani karatu da ya zo da shi akan wannan topic ga. Inda kuma ya zo ya tuntube kuma ranar Thursday, Sheikh Sayyid, mun ji shon Kibla FM. Bismillah, Sheikh.
To da farko dai abin da zan faɗa, lallai kafin haka dai, salatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, tare da kai a Mr. Fuad a daidai wannan lokaci. Lallai hakika na ji zantukan da Muhammad Awal yayi a dangane da abin da ya shafi tabbatar da mutu'a har a yanzu. Lallai wannan qadiya, wannan topic din da ya ɗauko, topic ne wanda yake da faɗin gaske. Abinda kuma nake so in tabbatar a wannan lokacin da muke ci, a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya soke maganar mutu'a. Mutu'an nan a farko da an halatta, daga baya aka haramta. Kuma abinda nake so a Sheikh Muhammad Awal ya nazarta sosai, ya yi ƙoƙari ya dudduba matsalolin nan yadda suke, ya bubbuga ta kowane ɓangare, ya kalli matsalar nan, zai fahimci ƙarshen matsalar nan dai a yanzu maganar mutu'a babu. An riga an soke mutu'a, babu ita, babu ita. Saboda haka mu gane a cikin musuluncin nan akwai abin da ake cewa annasikh wal mansukh, wanda ya shafe da abin da aka shafe. Ayoyin Alkur'ani suna da annasikh wal mansukh, kuma ayan Alkur'ani ne ta tabbatar da shafe wani hukunci a tabbatar da wani hukunci. Kuma akwai misalai da yawa a cikin Alkur'ani. Qur'ani yakan shafe Alkur'ani kamar yadda hadisi yakan shafe hadisi, haka nan sunna mutawatiri ma yakan shafe aya, wanda magana ce ta ɓangaren waɗansu malamai. Insha Allah, kamar yadda wato ayan Alkur'ani ne ya tabbatar da ana iya shafe wani hukunci da wani hukunci, kamar da Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Babu wata aya da za mu shafe ko za mu jinkirtar face sai mun zo da daidai da ita ko wacce ta fita. Kaga Alkur'ani ya tabbatar da kenan akwai shafewa. To wannan matsala na mutu'a yana daga cikin abun da farkon musulunci ko da can zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
An tabbatar da shi a lokacin wani yaƙi, amma daga baya an hana, an soke wannan, babu maganar mutu'a. Ma insha Allahu, kamar yadda na ji shi Sheikh Muhammad Awal yake ƙoƙari ya tabbatar da mutu'an nan har a yanzu, yake kore maganganun waɗanda suke ganin sun soke wannan maganar mutu'an. Yanzu dai ba zan ba da wani ƙofa da zai fahimci ma menene a kan maganar da nake so in yi a kai ba, amma dai na ba shi dama ya yi zurfin nazari akan wannan matsala kafin ya zo ranar Laraba yi wannan magana, sannan kuma ya biya bayanan da zan kawo masa wanda za su tabbatar masa abin da ya tafi a kai nan ba haka yake ba. Kuma insha Allah yana kyautata zato Sheikh Muhammad Awal sai ya janye maganganunsa, domin maganar mutu'an nan babu ita, babu ita, babu ita. Kuma yana da kyau mutane su fahimta matsaloli da yawan gaske wanda insha Allahu bayan program da zai gabatar Laraba, insha Allahu zan zo in fitar da misalai daban-daban daga cikin hukunce-hukuncen da aka tabbatar da su kuma aka soke su, ya zama na ba sa aiki a yanzu. Insha Allahu zan kawo misalai wanda za su gamsar da mutane. Zan yi quoting ayoyin Alkur'ani, zan yi quoting hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi kansa wannan mut'a yana daga cikin abun da aka soke, wanda babu shi a yanzu, babu shi a yanzu, babu shi a yanzu. Amma dukkan dalilan da Sheikh Muhammad Awal zai tattaro su, to yayi ƙoƙari ya tattaro su, ya tattaro su. Amma dai lallai ya shirya sosai, kar ya yi wasa, ya shirya shiri na gaske, domin babban yaƙi ne zai fuskanta, sai ya don jihadi ne zai fuskanto, to ya yi shiri mai girman gaske. A bayanai da za a biyo shi da su insha Allah, wanda ake ce ta'aƙibi ko kuma naƙadi. Zai fuskanci ta'aƙibi ko kuma naƙadi insha Allah. Wannan su ne zantuka na, Mr. Fuad. Akwai wani abun da za a bijiro na tambaya a kai kuma to.
Wato ranar Laruba, Sheikh Muhammad Awal, kaji maganar da Sheikh Asaid ya faɗi, wai kaka kuskura ka zo ba ka zo da hujjoji masu nauyi ba, wai ka shirya wannan sha'ani auren mutan, wai manzan Allah ya gama da shi tuni, babu wannan auren mutan nan. Kai kuma ka ce wai za ka kawo hujjojin da, in ji Sheikh Muhammad Awal, in yayi bayani wai kowane mutum, kowane malami, kowane ɓangare, wai ka ji bayanin da zai yi ranar Laraba kan Qibla FM, wai ka yadda ka amince cewa yin auren mutu'an nan babban aikin lada ne, kai kuma ka so maji, in ji shi. Amma Sheikh Sayyid ya ce ayoyin Alkur'ani da hadisan manzan Allah suna jiran shi, wai suna jiran shi. To irin wannan magana, ka san kaman ranar Laruban nan Qibla FM ba wasa ba ne. Allah ya kai mu wannan ranar nan lafiya. Duniya za su ji karatutuka masu tsada. A Sheikh Sayyid yana da karatutuka, shi Sheikh Muhammad Awal yana da nashi. Za a auna ne fawo a scale a ga inda gaskiyan yake kan wannan topic in. Lokaci ya kai, domin shekaru da shekaru mutane suna confused ina gaskiyan yake kan wannan topic in ga. Wannan ta ya kai. Until then, you stay safe. Muna ce muku salam.